Yanzu ya kaji wata muguwar ƙungiya mai muguwar aƙida ta fisgi ɗanka. Idan baka yi wa ɗanka rigakafi da ilimin addini ba, ilimin aƙida, la mutum zai kuka da idansa tun a nan duniya, kuma ka je gobe kiyama Allah ya tambaye ka haƙƙin waɗannan ƴaƴan naka da iyalanka. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Azumin da aka yi Allah ya karɓa, sallolin da aka yi Allah ya karɓa su. Allah ya datar da mu mu riƙa yi wa juna addu'a a duk inda muka samu kanmu. Kada ka yadda ka yi addu'a kai kaɗai, ka yi ma ‘yan uwanka musulmi rowa.
Tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ali Aqilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ‘yan uwa musulmi. Na roƙon Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu Ramadanan 27 na wannan shekara ta hijiriya 1447, wanda ya yi daidai da 16 ga watan uku na shekarar miladiya 2026. Muna nan dai a Suratul Ankabut. A Malam Yusuf, sai ka ɗan mana reverse zuwa aya ta 62. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki a waɗannan ayoyi masu albarka yana ce Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadi. Allah shine yake yalwata arziki, ya shimfiɗa arziki ga wanda yake so cikin bayinsa. Wa yaqdiru lahu, kuma Allah ya taƙaita shi ga wanda ya so. Kamar yadda muka yi bayani a jiya, wannan rabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Yayin da Allah zai ba ma wani arziki, ya faɗaɗa masa, ya yalwata masa arzikin, Allah baya neman shawaran kowa, baya neman shawaran kowa, baya kuma tambayan kowa. Allah yakan ba ma wanda ya ga dama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna a hadisi alamun tashin kiyama, ya ce sai ka ga na ƙauye ya zo, Allah ya yalwata shi, ya fi waɗanda suke cikin birni kuɗi. Watara ru'ata Al'urata al'alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ka samu ya zo kuma ka samu na birnin, na cikin garin suna kwanciya masa, suna sunkuya masa, suna durƙusa masa. Shi kuma daga ƙauye yake. Kaga gaba ɗaya wani estate a cikin birnin nashi. So Allah Maɗaukakin Sarki babu wanda yake dictating masa ya nemi shawararsa ya ce wani ne ya cancanta a bawa dukiya a yalwata masa banda wani. A'a, wannan aiki ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Yana yin haka ga wanda ya so, ba wanda kai kake so ba, wanda shi Allah yake so ne yake bawa. Wa yaqdiru lahu, ya taƙaita ma wanda ya ga dama kuma. Kuma ba neman shawaran kowa yake yi ba. Amma kowa ya sani, wanda Allah ya yalwatawa da wanda Allah ya taƙaitawa ɗin duka jarabawa ne, dukkansu jarabawa ne. Inna Allah, lalle shi Allah da yake haka, bi kulli shay'in alimun, ya fi ka sanin me yasa yayi haka ɗin. Ba ma akan ma dukiya ba, kowane abu Allah ya fi ka sanin me yasa yayi haka. So idan ka auna wannan da mulki ma salonsu ɗaya ne. Tu'til mulka liman tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Mulkin ma haka salon shi yake. Allah yakan ba ma wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kamar yadda ya ga dama, baya neman shawaran kowa. To haka nan ma ilimi, haka nan ma sani, haka nan ma lafiya, haka nan komai. Duk abin da yake zuwa ‘yan adam daga Allah ne, kuma Allah baya neman shawaran kowa. To, Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ya fi ku sanin sirrin haka da yake tafiyar da al'amuransa. So idan ka ga mutum ya tashi yana hasada ga wani wanda Allah ya bama dukiya, yana masa hasada da baƙin ciki, to yana faɗa da Allah ne, ya nuna Allah ne bai san yadda ya dace ya raba ba, ko kuma Allah ne bai san wanda ya dace a bawa da wanda ya san wanda ya dace a takaitawa ba. Wannan ko mutum yana faɗa da rabon Allah ne, da ikon Allah ne, da ƙudurar Allah Subhanahu wa ta'ala. To shi yasa za ka ga galiban mai hasada kan shi yake fara rusawa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasada tana cinye ayyukan mai ita kamar yadda wuta ke cinye karmami. Saboda haka ita tana fara destroying, ta rugurguza mai ita hasadar, wanda ake wa kuma shi bai ma sani ba. Wala in sa'altahum, ya Muhammadu, wallahi da za ka tambayi kafiran zamaninka da mushirkan zamaninka, ka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'an, wane ne yake saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihil arda, ya rayar da ƙasan da ta ƙeƙashe ta mutu a lokacin wato rani, min ba'di mautiha, bayan mutuwarta. Ya ƙasa take mutuwa? Shine idan ka sare ta da rani kai shuka, ba abin da zai fito, a ƙeƙashe take, ramin ma da ƙyar ka tona shi, saboda ta mace, ta mutu, ta sandare, ta daskare. To amma da zaran Allah ya saukar da ruwa, sai ka ga ihtazzat wa rabat, sai ka ga ƙasar tana kumburowa, tana ƙaruwa, tana laushi, yanda da ka shuka abu sai ka ga yana fitowa, yana huda ƙasan yana fitowa. Idan ka tambaye su waye mai yin wannan aikin, duk duniya ba wanda za su kawo maka, sai su ce Allahu, wallahi Allah ne. La yaqulanna, wannan lamun ɗin ta rantsuwa ne. Sannan ga nunu taukid athaqila, nunun mai ƙarfafa magana. Su kafiran da kansu za su rantse maka da Allah cewa Allah ne mai yin wannan abu. Babu wanda za su kawo maka a duniyan nan cewa shine mai yi. Babu wani makhluki da zai kawo maka ya ce malamina ne ko shugabana ne ko wani abin nan, babu shi. Su kansu masu bauta gumakan ma za su mance da gumakan su ce wallahi Allah ne mai yi. To wannan misali ne Allah yake nuna musu. Su waɗannan masu shirkan, masu kafircin, masu jayayya da musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna jayayya da shi ne akan cewa Allah ba zai iya tada wanda ya mutu ba bayan ya mutu ɗin. To amma sun yadda Allah yana tada ƙasa ya farfado da ita bayan ta mutu, ta ƙeƙashe, ta sandare da rani, amma Allah yana raya ta lokacin da ya saukar da ruwa. To me yasa ba za su yi imanin cewa wanda ya raya ƙasan nan bayan mutuwanta mai iko ne ya raya ɗan adam bayan mutuwansa? Da ƙasa da ɗan adam ɗin, da wane ne fi wahalan a tada shi? Tunda Allah ya tada ƙasa bayan ta mutu, ta sandare, ta ƙeƙashe, ashe mai sauƙi ne a wajen Allah ya tada mutum bayan ya mutu, domin halittan ɗan adam ba ta kai halittan ƙasa girma ba. Ko da yake Allah komai nashi mai kun fa yakun ne. To amma mu ana buga mana misali da yadda mu za mu hankalci wato misalai na Allah subhanahu wa ta'ala. Nan ya rantse Allah shi ne ke rayar da ƙasa bayan ta mutu, amma can kuma ana bala'i da shi akan Allah ba zai iya rayar da mutum bayan ya mutu ba. To shine da'iman Allah yake buga misali da innal ladhi ahyaha la muhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya rayar da ƙasar nan bayan ta mutu, ya rayar da ita da ruwan sama, to laqadirun, mai iko ne ya tada mutum ya rayar da shi bayan ya mutu. To tunda sun kama kansu a nan, sun yadda Allah ne mai yi, mai rayar da ƙasa, to qul alhamdulillah, ya Muhammad, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, hujja ta tabbata a kansu, hujja ta tsayu a kansu, hujja ta kafu a kansu. Amma duk da haka, bal aktharuhum la ya'qilun, mafiya yawancinsu ba sa hankaltan irin waɗannan misalan da Allah Maɗaukakin Sarki ya buga. Shi yasa ya ce wa tilkal amsalu nadribuha linnasi wa ma ya'qiluha illa alalimun. Malamai ne masu gane, masu ilimi ne masu gane irin wannan, amma waɗannan galiban ba su da hankalin gano irin waɗannan misalan. To sai Allah ya ci gaba da bayanin ita wannan duniyar da ita kafirin ya yadda da ita, da ya yadda da ita. Na buga muku misali a jiya, wannan tabbatar da tauhidin rububiyya ne, wato tauhidin ayyukan Allah da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala wajen ayyukansa. Har mushrikan zamanin manzon Allah da kafiran zamanin manzon Allah da mumunai da sahabai na zamanin manzon Allah har yau, dukkansu sun yadda, kansu ya zo ɗaya, imaninsu ya zo ɗaya akan tauhidin rububiyya, cewa duk irin waɗannan ayyukan Allah ne kaɗai ke yin su, ba mai iya yin su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kafiran zamanin manzon Allah da mushirkan da aka yaƙe su suka mutu a matsayin kafirai, muƙirruna, suna tabbatar da tauhidin rububiyya, suna masu imani da shi. Amma wannan bai isan musu su zamanto musulmi ba, sai su yi imani da tauhidul uluhiyya. Shine to tunda Allah ne mai rayar da ƙasan nan, ya saukar da ruwa ya rayar da ƙasa, ku mushrikai masu bauta gumaka kun yadda, kun amince, babu wani wanda kuka yadda da shi a duniya mai yin haka, to a haɗu a bauta ma wannan Allah mana. Me yasa nan in an zo wajen bauta ku ce a'a wajen gumakanku, amma wajen irin waɗannan ayyukan idan an tambaye ku waye mai yin su, ba kwa kira sunan allolin naku, ba kwa kira sunan gumakan naku, Allah kuke kira? To a haɗu a bauta wa Allah mana. Nan ne ake samun matsala, nan ne ake samun matsala. Ina fata an gane ko? Sai Allah ya ce wa mal hayatud duniya, wannan rayuwar duniyan da ake cikinta ba komai bace illa lahawun, sai dai kawai abu ne na sha'afantarwa, abu ne na shagalantarwa, wala'ibun, da wasa kawai. Yadda za a ɗan sa wasa, minti awa kaza za a yi a tashi a minti kaza, haka rayuwar duniyan gaba ɗaya an taru har an rayu a cikinta har an tashi. Kamar yadda za a kafa wata wasa a bata lokaci, daga lokaci kaza za a fara a tashi lokaci kaza, gaba ɗaya 'yan awowin da za a zauna a ɗan ji daɗin kashe ƙwarƙwatan ido na kallon wannan wasan a tashi, shi kenan an gama. Allah ce gaba ɗaya haka rayuwar duniyan kwata-kwatanta yake. Duk wani abu mai ruɗinka ya jawo hankalinka ya burge ka a cikinta, to kamar lokaci ne da aka sa na ɗan wani wasa, za a ɗan hole a ji daɗi, a bawa ido menene abinci yadda ake asawa daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, gaba ɗaya har ta burge kan har an gama.
Har ta ruɗi wanda za ta ruɗan, har an gama ma gaba ɗaya. Haka rayuwar duniyan take gaba ɗaya. To wani ya kafurce wa Allah domin ita, wani ya ƙi ya imani da Allah domin ita, wani ya kashe rai domin duniyar ta samu, wani ya kashe wani don mulki ya samu, wani ya kashe wani don kuɗi, wani ya kashe wani abubuwa daban-daban daban ga sunan. Amma dukkanta in ka tara ta ɗin, ka kashe shi don duniyar ta samu. Eh, ya duniyar take? Kamar la'ibun wa lahawun ne, kamar lokacin da za a shagaltu kai ana kallon TV, an shagalta ana kallon wani fim, an shagalta ana lido, an shagalta ana karta, an shagalta ana ball, an ɗan shagalta ana sunuka, an ɗan shagalta yau akwai match tsakanin Madrid da Chelsea, sun yi sun gama har an tashi. A lokacin an ƙi aje sallah, an ƙi aje kaza, an ƙi aje kaza. Yanda 'yan awowin nan kana shiga har ka fito wai har an gama. Allah maɗaukakin sarki ce to haka duniyar da ta sa har ka kashe wani domin ita, ka tafiyar da rai, shikenan. Yanzu abinda wannan zai resulting maka gobe kiyama, to azaba ne dawwamamme kuma. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Dan minti nawa kai bayan ka kashe shi din? Me biyan bukatan naka na yan mintuna nawa ka samu a duniya da ka kashe shi din? Ko don ka samu mulkin, ka same shi, duka kwana nawa kai a kai? Ko don ka samu kuɗi, duka kwana nawa ne kuɗin suka maka? Amma mu duba sakamakon ɗan wannan abun na ‘yan awowi da kai zai dawwamar mutu a wutan jahannama. To haka nan ma mutumin da yake harkan zinace zinace zinace, duk ɗan jin daɗin zinan bai wuce na minti 5 ba, daga lokacin da sha'awan ya zo zuwa fita wannan ruwan, shi kenan an gama zina a cikin minti 5. Kuma amma mu duba me zai resulting ɗin wa mutum. Je ka duba littattafai, sakamakon mazinatan da suka mutu suna zina, ɗan jin daɗin minti 5 wataƙila ko minti 3, ka je ka duba abin da ɗan wannan mintin 3 ya taro masa a duniya, a lahiransa gobe kiyama ka gani idan ya mutu yana wannan harkar. In ma shan giyan shi ma haka ne. Duk wani abin da ka sani na haram, duk ɗan jin daɗin shi, Allah ya ce kawai ɗan lokaci ne kawai wanda bai wuce taka kara ya karya ba, amma ka je ka ga sakamakon abin da za ka girba a gobe kiyama. Shine Allah ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahwun, wato sha'afa ko sharholiya ko wani ɗan jin daɗi, wa la'ibun, da wasa. Wa inna, to he waɗansu suna kashe rayuwansu gaba ɗaya da lokutansu a kanta. Allah ya ce to wannan mai yin haka bai da dabara, bai da hikima. Ina dabara da hikima take ya Allah? Ya ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawanu, wato rayuwar lahira, gidan lahira, wato ita ce wajen rayuwa. Laukanu ya alamun, da masu hankali suna sane, da kowa ya zaɓi rayuwar lahira, da ya yi aiki don gobe ƙiyamarsa, da ya karkata, da ya shagaltar da dukkan lokutansa domin rayuwar lahira ta samu. Ita idan ta samu, aljanna kenan, to wallahi mutum baya tunanin mutuwa a ciki, babu tunanin mutuwa. Ba za ka mutu ba, ba za ka tsufa ba. Abinda ka tara a cikin aljannan bai karewa, kullum karuwa yake yi. Amma duniyan da aka ɓata lokaci, kana samun ta sai ta barka wani sa'i ko ka batta, ɗayan biyu ne kawai. Amma mutane ba sa da hankalin su riƙa comparing, suna a'aunawa su ga lalle duk abin da za ka yi ka karkata zuwa ga gidan dindindin. Malamai suna buga misali, mutumin da yake da gida, gashi nan nashi ne, mallakan shi ne, amma ya shagaltar da kanshi wajen gyara gidan haya na wani, wanda a yau ana iya cewa ya fita, ko gobe ana iya cewa ya fita ya bar gidan. Ya fi gyara shi, ya fi kula da shi, sai ya gama sai mai gidan ya ce ka fita, eh, ka fita, wani zai shiga, ko kuma an ƙara kuɗi, ko wani yaro zai aure ko kaza, ka fita kawai. A taƙaice duk abin da aka baka a duniya na wallahi ɗan kaɗan ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah maɗaukakin sarki a nan yana nuna mana irin tsananin shirkan mutanen zamaninmu idan ka auna shi da shirkan mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya mushrikan da suke, ya na yanzu suke? Na'am.
فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mushirikan na zamanin manzon Allah da Allah ya ce ma annabi ka tambaye su, man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-arda min ba'di mautiha la yaqulunna Allah. Waɗannan kafiran masu imani da tauhidin rububiyya, ya ce idan suka hau, fa'iza rakibu fil fulki, idan suka hau jirgin ruwa, kafiran da na zamanin manzon Allah da mushirikai, idan suka hau jirgin ruwa suka ga igiyar ruwa na jansu, iska na kaɗawa, igiyar ruwa na bugawa, jirgin na nasu zai nutse ya halaka su, to da'awullaha, sai su koma kiran Allah, su koma tsarkake sunayen Allah, suna addu'a, suna kiran Allah, suna ambaton sunan Allah. Duk wani abu na yabawa Allah subhanahu ta'ala da girmama Allah da nuna iko na Allah ne da ƙarfi da dabara na Allah ne, duka sai sun kira Allah da wannan sunan. Mukhlisina lahu dina, suna masu tsantsanta addu'a ɗin, masu barranta da gumaka, masu barranta da ababen bautansu, masu kiran Allah, shi Allah kaɗai suke sawa a zuciyansu, suna tsarkaka wannan addu'ar ga Allah da girmama Allah ɗin. Ba mai tunanin gunkinsa ko wani Allahnsa ko wani abin bautansa a lokacin da suka shiga cikin wannan bala'i da musiba ɗin. Suna tsantsanta addinin, suna tsarkake shi ga Allah kawai shi kaɗai. Ko da a gunkin yana aljihunsu ko cikin jirgin ruwan, domin suna tafiye-tafiye da su, wallahi ba sa kula su. Allah kawai za su komawa, suna tsarkake addu'a zuwa ga Allah. Falamma najjahum, idan Allah ya ji addu'ansu ya amsa musu, ya tseratar da su ilal barri, zuwa ga tudu, suka hau tudu, jirgin ya tsira, suka hau tudu, suka tara, suka taka doron ƙasa. To sai su ga yanzu sun zo kuma inda wai Allah ba zai musu amfani ba, yanzu kuma sai a koma wajen gumaka. Allahn gaskiya yana amfani lokacin da disaster ko wani bala'i ya taso, kamar irin wannan na teku ɗin. Amma yayin da suka hau kan doron ƙasa suka taka sosai, idahum yushrikuna, sai kaga sun koma bauta ma gumakansu gadan gadan kawai, sai su riƙe su. Eh? Kamar za ka ga mutum idan ya hau jirgin sama, jirgi ya tashi, da ya leƙa ya ga ya rabu da ƙasa, sai ya lalubo carbi ya fara istighfari da sal. Ni ban taɓa ganin wanda zai hau jirgi a ce jirgin nan ya tashi baka ga ya natsu ba, ya shiga taitayin shi. Wani za ka ga ya ciro du'a'ul mustajaba, wani ya ɗauko alƙur'ani, wani ya jawo carbi ana hailala ana istighfari. Ko da ta Allah ta yi ma, kawai a ɗauke shi yana tasbihi. Yawwa, ya sani yana son husnul khatima, ya cika da kyau. Carbi za ka ga an jawo, an jawo, an jawo. Duk wani mai takadaranci a doron ƙasa, mai ɓarna a doron ƙasa, za ka lura da natsuwansa, domin an kwashe kafansu ne, sai yadda aka yi da shi kawai. Wataƙila tashin ne na har abada babu sauka. To za ka ga mutum ya natsu. Amma da an ce maka mutum ya sauka airport, to wani girlfriend ɗin shi ma zai fara bugawa waya. Girlfriend ɗin shi, ka san ba girlfriend a musulunci ne, babu shi. To wata wanda yake harka da ita zai fara bugawa ma, wataƙila sai ya biya ta wajenta ya ba ta gift Da tsaraba tukuna. Yanzu ya taka ƙasa tunda jirgi ya sauka, yanzu babu wani hatsari a gaban shi. Mutuwa kawai tana sama kuma ya rabu da ita. Yanzu ya sauko ƙasa ne kawai. To haka nan waɗancan lokacin su ba jirgi, to teku su kuma in sun faɗa teku ne. Sun san in jirgin ya kife ma shi ma wani hatsarin ne, tunda ana cikin teku. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce, falamma najjahum ilal barri idahum yushrikun. Yayin da suka hau kan gaba suka tsallaka, Allah ya tseratar da su, suka ji su sun taka ƙasa, idahum yushrikun, su koma kafircinsu da shirkar da suka saba yi, nan kuma an mance da Allah kuma. Shine Allah ya ce to liyakfuru bima ata, su je su yi ta kafircinsu, su je su yi ta kafirci sakamakon abin da muka ba su, muka musu na tseratarwa. Waliyatamatta'u, su je su ɗan ji daɗin nasu, su yi shirkan, su sha giyan, su yi ɓarnan, su yi zinace-zinacen, su yi alfashan, su yi duk abin da suke yi. Suna ganin yanzu sun kuɓuta babu mutuwa. Allah ya ce fasaufa ya'lamun, nan gaba ai za su sake hawa wani abu. Nan gaba za su sake hawa ko mota ko keke napep ko jirgin ƙasa. Nan gaba ma za su hau wani jirgin saman, nan gaba ma za su hau jirgin ruwan. Ai ba a gama rayuwar ba, ba a gama tafiye-tafiyen ba, in ji Allah. Ba a gama tafiye-tafiyen ba. Ai Allah ya ce hanyoyin kama ɗan adam sauƙi ne da su, ga sunan kullum yana hawa mota, kullum yana hawa mota. Wani mai gudu ma yake so mota, in ba ta gudu ma za ka ga ya je ya canja ta. Kullum Allah Maɗaukakin sarki yana nuna cewa kullum ɗan adam akan abubuwan zirga-zirga yake. Yana gani don ya kuɓuta a nan shikenan ya gama kuɓuta. Baya tunanin ɗakin da yake ciki ya rubta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su ya rubta haka a siddan. Baya tunanin in yayi bacci ɗaki ya kama da gobara, gida ya kama da gobara, ya kasa fita, baya tunani. To Allah ya ce a je kuma a more saba wa Allah ɗin, a ɗan ji daɗin, a koma shaye-shaye da shan giya. Fa sawfa ya'lamuna, za su sani nan gaba, za su sake fita ai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga a nan malaman tauhidi suna cewa wannan ayar fa'iza rakibu fil fulki sun kawo ta a ƙarƙashin wani babi da suke cewa inna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwali. Mushrikan zamaninmu na yau, na wannan lokacin namu, sun fi tsanani akan shirka, ba sa sassautawa akan shirka, sun fi na da tsananin shirka. Li'anna al-awwalina yushrikuna fi rakha'i wa yukhlisuna fi shidda. Mushrikan da suna tsarkake Allah, suna tuba su tsarkake Allah a lokacin da suka shiga tsanani. Suna shirkansu ne lokacin da suke cikin walwala da zaman lafiya da kwanciyar hankali, lokacin da wani hatsari baya tinkaransu, nan ne suke shirka. Amma in sun ga uwar bari, to suna koma ma Allah gadan-gadan. Kaga nan da suna bauta wa gumakansu, suna shirkansu, su yi musu ɗawafi, su roƙe su, yayin da suka hau jirgin ruwa suka ga hatsari a teku, sai su mance da gumakan nan nasu, su koma bauta wa Allah da kiran Allah, domin addu'a ibada ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ka gani, ud'uni astajib lakum, kaga addu'a kenan. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai wajen bauta mun ta hanyar addu'a kenan, sayadkhuluna jahannama dakhirina, za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. To kaga addu'a ibada ce. To kaga su suna yin ta lokaci lokaci, su kafurce lokaci lokaci. Amma mushrikin zamaninmu na yau, mai bauta wa kabari ko mai bauta ma wani shehi ko mai kiran wani mutum, shi lokacin da ma mutuwar ta zo yake kiran abin bautan nasa ma yafi tsananin kiran abin bautan nasa. Lokacin da za a harbe mutum kaji yana ya Ali, ya Hussein, ya Ali, ya Hussein, ya Ali, ya Hussein. Shi a lokacin ma zai kira, lokacin hatsarin da wataƙila yanzu ran shi zai fita ma zai riƙa kiran wani ya bar Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda kuma na kirki, Allah ya nuna idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ake kira a lokacin, domin ya cika da sunan menene? Allah a bakin shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illallah, la haula wala quwwata. Idan wanda ba musulmi ne shi ko Jesus zaka ji yana ji Jesus, Jesus, taya ta kunce, sitari ya makale, an ta san marami, amma zaka ga a lokacin aka fi kiran abokanan shirka wanda ake haɗa Allah da su ɗin. Ba ka taɓa samun na yanzu ya ce ya kira Allah, abin da ya saba kiran nan shi zai ninninka kiran shi har ya mutu da sunan wannan ɗin a bakin shi. Shine Allah yake ce musu a can, ba su ga lallai anna ja'alna haraman aminan, mun sanya garin Makka, haramin Makka, gari ne amintacce wanda yaƙi baya shigan shi. Wa yutakhaffafu nasu min hawlihim, kuma duk duniya zaka ga ana ta'addanci wa mutane, ana karkashe mutane ta hanyar zalunci da yaƙi, amma bai taɓa shiga Makka ba. Lokacin wa yake kare su? Sai yanzu da Annabi Muhammadu ya zo ne za a ce yanzu ne za a ci gari da yaƙi? Shine a nan ma Allah yake ce awalam yarau, shin ba sa gani ne, anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Can kuma yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Duk arziki ana kai shi Makka. Yan kasuwa can ake tura kaya, ana samun alkhairi da kuma tattalin arziki na shigan wa garin Makka. Yanzu ne kuma wai don Annabi ya zo, Ƙur'ani ya sauko, kuma in an yi imani da Allah aka yadda gumaka, wai yanzu ne garin Makka kuma za a ci shi da yaƙi? Allah ce afa bil batili yu'minuna, da waɗannan ƙaryan da kuka sassaƙe, gumakan da kuka sassaƙe su da kanku, ƙaryan banza, su ne kuke imani da su? Wa bi ni'imatillahi yakfurun, da wannan ni'imar da Allah ya muku, ya sanya garinku cikin aminci da kwanciyar hankali, ko ina ana ta'addanci da zubar da jini da kashe rayuka banda Makka, ko ina ana fama da yunwa banda Makka. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, shine don an ce su bautata musu, su bautata wa Allah ne za su ce wai nan ne kuma za su kaskanta. Afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Na'am, Allah ce waman azlamu, babu cikin azzalimai maƙaryata, cikin maƙaryata babu wanda ya fi girman zalunci a wajen ƙarya irin mutumin da iftara alallahi kadhiban, irin mutumin da yake ƙirƙiro ƙarya kawai tsagwaranta ya danganta ta ga Allah, ya ce Allah ne ya ce a yi, ƙirƙiranta ya yi, ya ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah. Kaga wato shi ƙaryan shi ma yanzu ya wuce ya yi wa mutum irinsa, ya wuce ma ya yi wa mala'ika, ya yanzu ƙaryan shi ma da Allah yake yi. To ai idan har ka taɓo Allah kuma ka kai ƙololuwa. To a cikin maƙaryata maƙirƙira ƙarya babu wanda ya kai girman zalunci irin mai ƙirƙiran ƙarya ya danganta ta ga Allah. Shi ya ƙirƙiri abu ya ce Allah ne ya ce a yi. Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. To a wajen maƙaryata kam, mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya ce wa mutane Allah ne ya ce a yi gata nan, ko mutane su karɓe ta hannu bibbiyu suna aikata ta suna bi a matsayin shari'a.
Kun ga nan babu abun ya ƙirƙiro ya ce in ji Allah ne. Sannan au ko kuma kazzaba bil haqqi, inda Allah ya ce a yi ɗin nan ko ya ce ƙarya ne, Allah bai ce a yi ba. Inda babu ya ƙirƙiro ya ce Allah ya ce a yi, inda Allah ya ce a yi gashi gaskiyan kuma ya ce wannan ƙarya ne, babu shi kwata-kwata, Allah bai ce a yi ba. To idan kana neman mafi girman zalunci wajen ƙarya shine wannan. Abinda babu shi ya ƙirƙiro shi ya ce Allah ne, abinda Allah ya kawo ya ce a yi shi ko ya ce babu shi, shine wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiban aw kazzaba bil haqqi lamma ja'ahu, ya ƙaryata gaskiya yayin da ya zo masa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine gaskiyan da ya zo ma mutane ƙarara. Yahudawa sun karanta shi a Injila, sun karanta komai game da Alƙur'ani da musulunci nan da zuwan manzon Allah sallama. Allah maɗaukakin sarki a Suratul Baqara ya ce, walladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Allah ya ce, alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin? Ashe jahannama ba ita ba ne ta dace ta zamanto masaukin kafirai? Kun ga ƙarshen ayan ta nuna mai ƙirƙiran ƙarya ya danganta ga Allah ko mai ƙaryata abin da Allah ya tabbatar na gaskiya, ƙarshen ayan sai ta nuna kafiri ne. Ashe jahannama ba ta dace ta zamanto masauki ga kafiri irin wannan ba? To kai wa Allah ƙarya kafiri ne kai, ko ka ƙaryata abin da Allah ya tabbatar kafiri ne, domin ƙarshen ayan ta nuna haka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ce wallazina jahadu fina, waɗanda suka yi ƙoƙari a cikinmu, waɗanda suka yi ƙoƙari suka sha wahala wajen taimakawa addinin musuluncin nan, suka sha wahala suka yi ƙoƙari wajen ɗaukaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yaɗa ta, suka yi ƙoƙari wajen goyon bayan manzon Allah, suka yi jihadi, aka yi yaƙi da su, suka mutu, suka yi shahada, ya yi ƙoƙari wajen gina masallatai, wuraren raya ibada, makarantun islamiyya, suka yi ƙoƙari sosai, suka buɗe gidajen TV, gidajen rediyo, suka fidda dukiyansu, suka ba da ita, suka yi ƙoƙari sosai wajen taimakawa addinin Allah. Allah ce lanahdiyannahum subulana. Allah maɗaukakin sarki ya ce za mu shiryar da su zuwa ga dukkan wata ƙofa ta alheri. Duk wani alheri da suke nema, Allah ya ce za mu yi guiding nasu, za mu sauƙaƙa musu. Babban alherin na ƙololuwan shine aljanna. Amma mutum ba zai taɓa taɓewa a rayuwarsa ta duniya ba sam, a ce saboda tsananin taimakawa musulunci, tsananin taimakawa sunnar manzo Allah, tsananin gina masallatai, tsananin taimakawa addinin Allah da goyon bayan addinin Allah da mai da masa hidima, shine ya wahalar da kai, shi yasa ka taɓe, ka lalace, ko ina ya kulle maka. Allah ce sam, lanahdiyannahum, rantsuwa ne, wallahi wallahi in ji Allah, sai mun buɗa musu dukkan wata ƙofa ta alheri. Subul, ƙofofi na alhairai, in plural form Allah ya kawo shi. Babban alherin shine menene? Shine ka samu babban rabo da aljanna, rabauta da aljanna. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kullun taimakon Allah yana tare da masu kyautatawa, su kyautata ibada, masu kyautata niyya, masu kyautata bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu kyautata aiki. Ina fata an gane ko? Wannan shine ƙarshen suratu Al-Ankabut. So da wannan ne za mu ce a ƙarshen wannan suran ne za mu tsaya da yardan Allah subhanahu ta'ala. In Allah ya tsawaita rayuwar baɗi, sai a tashi a farkon suratul Rum, in Allah ya tsawaita rayuwar kenan. Yawa, da mai tafsirin da mai jan gaba ɗaya da waɗansu cikin masu sauraro wataƙila. Idan ma babu ma, idan Allah bai tsawaita ba, za a samu mai zama a nan yayi da yardan Allah subhanahu ta'ala. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya ƙara rayuwa albarka. To sai ‘yan jawabai na minti 5 kaɗan wanda za a yi, daga nan an rufe tafsiri kenan, sai in Allah ya tsawaita rai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين.
في اليوم الاثنين 27 من شهر رمضان المبارك لعام 1447 هجرية، الموافق ليوم 16 مارس سنة 2026 ميلادية، تم اختتام تفسير القرآن الكريم، حيث تم تفسير السور القرآنية الآتية: أولا سورة الشعراء، ثانيا سورة النمل، ثالثا سورة القصص، رابعا سورة العنكبوت، في خلال 27 ساعة ابتداء من أول شهر رمضان المبارك إلى هذا اليوم 27 منه، بفضل الله عز وجل ومنه وكرمه، ولا حول لنا ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. A wannan rana ta Litinin 27 daidai ga watan Ramadana mai albarka na wannan shekara ta Hijiriya 1447, wanda ta yi daidai da 16 ga watan 3, Maris kenan, March, na shekarar miladiya 2026. Za mu ce muka kammala tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekarar, yayin da tafsirin namu ya tsaya akan, ya taƙaita akan fassara surori guda huɗu. Sura ta farko ita ce Suratu Shu'ara'i. Alhamdulillahi, mun fassara, mun kammala gwargwadon yadda fassaran ta samu. Allah ya wa abin da ba daidai ba. Na biyu, an samu Suratul Namli cikakkiya. Na uku, an samu Suratul Qasas cikakkiya. Na huɗu, an samu Suratul Ankabuti cikakkiya. Mun fassara surori guda huɗu a wannan wata namu na mai albarka, watan Ramadana. Kuma a cikin awa 27 ne aka samu waɗannan surorin aka fassara su, domin kowace rana ana samun awa ɗaya ne daga ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, kowace rana awa ɗaya. To yau muna kwana 27, an samu awa 27 kenan. A cikinsu ne aka fassara waɗannan surori guda huɗu tun farkon wannan wata na Ramadana mai albarka zuwa yau ɗin nan inda muke rufe wannan tafsirin. Wannan ya faru ne bisa falalan Allah da baiwan Allah da karamcin Allah da ƙarfin Allah da dabara irin ta Allah, ba da ƙarfinmu ba ko kuma dabaranmu da wayonmu. Wannan duk sun samu ne a ta dalilin falala ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da dabara, ba mu da wayo, sai Allah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya shiryar da mu zuwa ga wannan falala tasa, wanda ba da ba don shi ba, da ba za mu iya kaiwa ga wannan ranan ba. Muna godiya da jinjina ga ɓangarori kamar haka. Muna godiya da jinjina ga babban jagora, gwamnan wannan jihar tamu ta Kaduna, wato Senator Malam Uba Sani, wanda a ƙarƙashin jiharsa ne, a cikin jiharsa ne, a cikin kuma wato a zuciyan jihar da yake shugabanci ne na wannan jihar, a wannan masallacin yake, kuma a ƙarƙashin shi ne aka gudanar da wannan tafsiri mai albarka. Muna godiya, muna roƙon Allah Ubangiji ya datar da su ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so ga wannan jihan kuma ya yadda da ita. Allah datar da shi. Na biyu, muna miƙa girmamawa da jinjina ga wato Sarkin Musulmi Sultan Alhaji Sa'adu Abubakar, wanda shi ne Sarkin Musulmi gaba ɗaya, wanda tafsirin nan a ƙarƙashin shugabancin shi ne da jagorancin shi ne a matsayin shi na sarkin Musulunci na wannan ƙasa tamu mai albarka Nigeria, wanda duk shekara kafin a fara tafsiri sai ya sa a tara malamai gaba ɗaya masu tafsiri, a zo a yi jawabi, a faɗakar da masu tafsiri cewa su yi tafsirin nan domin Allah subhanahu wa ta'ala, a daina zage-zage, a daina habaici, a daina abun nan, a fassara wa mutane Ƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi. Kowa yana kishin ya ji kalman Allah a Ramadana. Wani yakan bar wajen kasuwancin shi da hulɗan shi da komai nashi, ya zo ya tare a masallaci don ya ji abun da zai tseratar da shi zuwa ga aljanna, ya kuɓutar da shi daga wutan jahannama.
A yi tafsirin nan lami lafiya, a gama shi lami lafiya. Muna miƙa jinjina da girmamawa da ƙaddarawa a gare shi. Sai kuma wakilinsa da yake mai girma mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli, wanda shi ma a jiharsa ne, a lardinsa ne aka gudanar da wannan tafsiri. Allah Ubangiji ya musu jagoranci, ya musu muwafaka. Muna miƙa a fatan alkhairi da addu'a da jinjina ga kwamishinan 'yan sanda na wannan jihan mai albarka, jihar Kaduna, CP Alhaji Muhammadu Rabi'u, wanda a ƙarƙashin a tsaro ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a hannunsa muke gudanarwa, a yi tahajjudi, a yi tarawihi, a yi tafsiri. Za ka samu duk akwai 'yan sandansa da ya baza a ko'ina, daga ƙarfe 1 faɗuwar rana har ƙarfe 3 har asuba, lokacin da ake tahajjudi, za ka samu akwai 'yan sanda a wannan wajen saboda kula da lafiyan al'umma da rayukansu da dukiyoyinsu da ababen hawansu da mutuncinsu. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Akwai shugaban DSS shi ma na wannan jiha ta Kaduna, Alhaji Hakim Abiola, muna miƙa jinjina a gare shi, da shugabannin civil defense da shugabannin sauran jama'a masu sa uniform irin su abin a Kadvis, duka suna zuwa nan saboda kare dukiyoyin al'umma da kuma kawo tsaro. Allah saka musu da alkhairi. Akwai shugaban SS na Kaduna North, shi ma muna miƙa fatan alkhairi a gare shi, da kuma chairman na Kaduna North Local Government, Muhammad Gambo Zion, wanda shi ma duka dai a ƙarƙashin ƙaramar hukumarsa ce. Sannan akwai CSP Abubakar Garba Usman, shine DPO a Kabalan Doki, wanda kullum muna tare da shi a nan, da kuma yaransa masu masa aiki, da DCO shi gashi nan ina ganin shi a gabana, bai sa uniform ba da an gan shi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya taimaka musu wajen kawo tsaro da suke yi, Allah biya su ya sanya musu a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Akwai hakiminmu na Gabasawa, a mai martaba mai girma Sarki Alhaji a Hakimi Alhaji Shitu Ibrahim Dikko, da kuma Sarkin Kabala na Doki Alhaji Ɗanlami Bawa. Duk waɗannan iyayenmu ne na ƙasa wanda muke gudanar da waɗannan ibada da tafsiri duka a ƙarƙashin lardinsu. Allah Ubangiji ya riƙe musu, ya taimaka musu. Za mu zo wajen dattawanmu na wannan majalisi na Almanar, waɗanda da shawaransu ne, da goyon bayansu ne, da taimakonsu ne ake gudanar da wannan tafsirin, da duk wani abin da ake gani na jin daɗi da abubuwan da ke taimakawa a yi sallah, a yi ibada, a zauna a ji tafsiri, da kyamarori da microphone da AC da duk abin da muke gani, da man da ake zuba a janareto, duka wannan da gudunmawansu ne. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ba zan faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya ba, Allah ya san da su kuma ya san da aikinsu. Allah Ubangiji ya karɓa musu, ya musu albarka. Akwai ‘yan uwan da a bara muna tare da su a wannan tafsirin, bana babu su, maza da mata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ƙaburburansu ya zamanto dausayi ne na cikin aljanna. Allah ya gafarta musu, ya haskaka musu. Mu ma wa inna insha Allahu bihim lahiqun, mu ma muna nan, in Allah da muna tafi za mu tarar da su. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Akwai shugaban a security na wannan masallacin, Abubakar Sadiq Ibrahim. Akwai 'yan hizbanmu, akwai masu tsaftace wannan masallaci da kuma haraba da makaranta duka, wanda su ma suna ba da guduma ƙwarai da gaske. In ka zo wannan waje za ka same shi a tsaftace, a cikin tsafta da kariya, suna tsayuwa a wajen dukiyoyin al'umma, suna faɗakarwa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta da masu kyamara ba, ga sunan, da waɗanda aka ɗauki nauyin tafsirin wannan tafsirin. Misali, a gidan rediyon Nagarta akwai sanatan mai wakilta Kaduna ta Tsakiya, Sanata Adamula, ya ɗauki tafsirin a gidan rediyon Nagarta.
Akwai waɗanda suka ɗauka a gidajen rediyo daban-daban da TV, ba zan iya faɗan sunayensu ba, waɗansu gidajen TV sababbi ne. Akwai wannan injiniya Inda, wanda kullum yana ɗauka a nan, kuma da an gama zai kawo sidin gaba ɗaya damƙa mana. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi da duk waɗanda suka ba da gudunmawa. Akwai waɗanda suke sa mai a janareto, akwai waɗanda suka sa batira na inverter, suna nan sababbi. Allah Ubangiji ya saka musu da dukkan alkhairi. Ba zan manta da waɗanda suka fara ɗaukan nauyin yaɗa wannan tafsiri na Almanar shekara 26 da suka wuce. Akwai ASD Alhaji Sani Dauda mai ASD Motors, akwai Albarka Iya na General Buba Marwa ritaya, akwai mai kamfanin Pigeon shine AG, wannan accountant general na da
Haruna.
Haruna Sa'id AG. Akwai Hajiya Maryam Gidado, akwai Almanar Committee, akwai kuma ɓangaren kawo abinci da ake ci a nan, kusan abin nan 1000 ake kawa a ciyar da mutane. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, wanda ana dafa shi a kawo shi nan a ciyar da al'umma. Ba zan manta da Sanata Abubakar Yari, ina jin sunan shi ko? Abdulaziz Yari, wanda za ku ga yawancin abincin da ake rabawa a nan na tirelan shinkafa, tirelan masara, gero, siga, makaroni ko taliya, duk wannan da gudunmawan shi ne. Daga Zamfara yake turowa a kawo nan a raba wa bayin Allah gurgudo yadda aka ce a raba. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya saka ma wakilin shi a nan wanda yake turowa ta hannun shi a bayar, shine Alhaji Habu Tabawa. Allah saka musu da alkhairi, Allah sanya musu a mizani. Akwai malamai na wanda suke bani shawara idan suka ga kuskure ko suka kalli karatun ko muka tasi daga na wannan tafsirin, sukan same ni su ce aya kaza a gyara kaza ko hadisi kaza da ka kira, suna nusantar da ni. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Ga suna, akwai Malam Saleh Yaqub, akwai yan uwa su Malam Ismail Rigasa, akwai su Malam Musa, akwai yan uwa da dama, akwai alarammomi wanda suke jagorantar mu a tahajjudi da kuma tarawihi. Akwai ɗan uwa shine jagoran mu a nan, Malam Alaramma Malam Ismaila Rigasa, gashi a zaune. Akwai Malam Yusuf Jumare Gidado, gashi nan ta dama. Akwai kuma ɗalibanmu irin su Zayyanu Tukur Adam, akwai su Malam Ismail, akwai su Malam Hussein, akwai su Ammar Adam, ga su nan duka ɗalibai ne wanda muka sake musu harkan jagoranci su jagorance mu a tarawihi domin mu riƙa lura da ƙarfin haddansu. Malam yana musu gyara, yana ƙoƙarin su ma a kafa su randa ba ma nan su ne za su jagoranci al'amura. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairai, da kuma dattawanmu waɗanda suke wannan waje, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Saƙona na ƙarshe da zan bayar cewa ‘yan uwa su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, yanda aka ji tsoron Allah aka kusanto Allah a wannan wata mai albarka. Kullum ana tare da Allah, ana rungume da littafin Allah, ana jin wa'azi, ana jin kaza ba kyau, kaza yana da kyau, kuma akan nesanci abubuwan saɓon sakamakon azumin da ake yi, aka nesance su. To Allahn Ramadana, watan Ramadana shine Allahn sauran watanni. Allolin ba biyu ba ne. Allahn Ramadana daban wanda ake tsoronsa ba a saba masa. Allahn sauran watannin kuma daban ne, shi kuma ana iya yin abin da aka ga dama. Wannan kuskure ne. Allah ya kawo mana Ramadana ne la'allakum tattaquna, domin mu ƙara, ya ƙara mana tsoron Allah, mu ɗore akan tsoron Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Ba wai in Ramadana ya wuce a koma gidan jiya ba. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha wa qad ja'altumullaha alaikum kafila. Kar a warware alkawari da aka ɗauka tsakani da Allah a Ramadana. Wani yayi alkawari wa Allah, ya Allah, albarkacin wannan watan na bar kaza, na bar kaza, na bar kaza da babu kyau. Ya Allah, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan ɗore akan kaza na alkhairi. To kar Ramadana ya wuce a warware wannan alkawarin da aka ɗauka a tsakanin Allah. Inna ahadallahi kana mas'ula.
Alkawarin Allah abun tambaya ne a gobe kiyama. Kar mutum ya yi saƙa mai kyau bayan Ramadana ya warware ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa da suka yi itikafi a masallatai daban-daban, suka je suka yi itikafi har a haramin Makka, suka zauna a can, waɗansu a haramin Madina, Allah Ubangiji ya karɓa musu. Ya ‘yan uwana musulmi, kada mu manta da wannan ƙasa tamu Najeriya. Mu cire kalmomi da muke faɗa ma wannan ƙasan marasa kyau: shegiyar ƙasa, tsinanniyar ƙasa, la'ananniyar ƙasa, ƙasa mara albarka. Waɗannan kalmomin mu yi ƙoƙari mu cire su a harasanmu. Allah bai zaunar da kai a la'ananniyar ƙasa ba. Allah ya zaɓa maka ƙasa mai kyau. Allah ya zaɓa maka ƙasa mai kyau. Kullum la'ana da tsinuwa da ƙasƙantar da ƙasan ba za ta yi albarka ba. Mu riƙa alfa'al, manzo Allah ya ce mu saba da faɗan kalman alkhairi ma duk wani mutum, ma duk wata ƙasa da kake rayuwa. Duk abin da yake faruwa ka ce, "Insha Allahu ƙasanmu za ta yi kyau. Insha Allah ƙasanmu za ta yi albarka. Insha Allah Allah zai kawar mana da damuwa. Insha Allahu Allah zai dawo mana da zaman lafiya. Rashin tsaro zai kawu, rashin adalci zai kawu, zalunci zai kawu, arziki zai dawo, jin daɗi zai dawo." Mu riƙa fatan alkhairi ga wannan ƙasan. Abinda musulmi yake yawan furtawa, mala'iku suna cewa amin, amin, amin. Yadda kake faɗan abu kullum, mala'iku suna cewa amin. To a haka ƙasan za ta zauna paralyzed, babu wani alkhairi, domin 'yan ƙasan kullum ba sa furta alkhairi a game da ita. Kuma musulmi ya zamanto mai kyautata zato ga Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Ba masu cire tsammani daga rahamar Allah sai kafirai. Kullum mu riƙa sa tsammani ƙasanmu za ta dawo yanda take, za ta yi albarka, ‘ya'yanmu kuma za su more ta, jikokinmu za su more ta. Abu na gaba, ‘ya'yan uwana musulmi, a riƙa karanta addinin musulunci, a riƙa karanta shari'ar Allah. An halicce mu ne don mu bauta ma Allah. Mu riƙa leƙa Ƙur'ani, mu riƙa leƙa hadisai, mu riƙa zuwa inda ake karatu. In baka shiga makaranta ba, a riƙa zama inda ake wa'azi. Akwai majalisai tsakanin magariba da isha'i, in sun yawa awa 1 ne. Karatu ne da za ka zauna ana, yanzu misali shekara 26 da wannan masallacin ya shiga, an sauke littattafai bila adadin. Wannan tafsirin ina jin an sauke shi ya kai sau huɗu. A karatu kawai na tsakanin magariba da isha an sauke shi ya kai haka. Ina jin mun sauke shi a Ramadana ya kai sau biyu ko sau uku. A riƙa zuwa ana zama ana sauraro. Idan baka zamanto ɗalibi, idan baka zamanto malami ba mai karantarwa, ka zamanto ɗalibi mai neman ilimi, ko ka zo kana sauraro. Akwai alkhairi a wajen zaman nan, ana jin karatu. Littattafan fiƙihu, hadisai, tafsirai bila adadin an sauke su, fannuka daban-daban, daban-daban a nan. Wanda da wani ana ba da ijaza, za a iya bashi satifiket na ijazan cewa ne ya cancanta ya koyar a kowane fanni. Akwai malamai kowane fanni a wannan wajen. A riƙa zama ana karatun nan. Shi babu school fees, ballantana ka ce akwai kuɗin makaranta ne bani da su. Zama ne, ka yi magariba, ka zauna, an yi isha'i da kai, kana jiran isha, zama ne mai albarka, ko ma da ba a karatu, mala'iku suna nema maka gafaran Allah. Sannan kuma kana samun lada, ana rubuta maka ladan mai sallan da bai yanke sallan ba daga magariba har isha'i, har a tada isha, ana rubuta maka lada, kana nafila, kana sallame, kana nafila. Ga istighfarin mala'iku, bugu da ƙari gashi kuma kana ƙaruwa da littattafai ana karantar da kai. Babu uniform, babu kuɗin makaranta. In ka zo latti ba mai cewa ka tsaya a waje ko kuma an sa ka kneel down ko gwale-gwale. Me yasa a rayuwarmu ba za mu amfana da wannan awa 1 tsakanin magariba ba, ana zama ana ƙaruwa da addinin musuluncin nan? Sannan na gaba kuma a yi wa ‘ya'ya garkuwa, a sanya musu karatun musuluncin nan, karatun addinin nan shine gaba, shine garkuwansu a nan duniya, shine garkuwansu kuma a gobe kiyama. Wallahi, shi kiyama ranar lahira, abin da za ka je wa Allah da shi ka tsira shine addini, shine addinin musuluncin nan. Can la yanfa'u malun, dukiya ba ta amfani, wala banun, ‘ya'ya ba su amfani, komai yawansu, komai matsayin ‘ya'yanka da suke a nan.
Wallahi ba za su amfane ka a gobe kiyama. Komai yawan dukiyanka ba za ta amfane ka ba, sai wanda ya je wa Allah da lafiyayyar zuciya ta tauhidi da imani da taqwa. Kuma waɗannan ba za su samu ba sai ka karanta, ka shiga makaranta. Mu riƙa yi wa yaran mu rigakafi. A zamanin nan ba wuya an ɓadda yaro. A zamanin nan idan baka yi wa ɗanka da garkuwa da ilimi, baka yi mai garkuwa da ilimi nagartacce wanda yake ɓuɓɓugowa, wanda yake ɓulɓulowa daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da fahimtar magabata ba, wallahi yaron ka in baka yi hankali ba ya shiga wata ƙungiyar da baka sani ba, ƙungiyar da za a ce ma an halatta masa ma ya zubar da jinin iyayensa, an halatta masa ya zubar da jinin ‘yan uwansa, an halatta masa ya zubar da jinin mutanen garinsa. Yanzu ya kaji wata muguwar ƙungiya mai muguwar aƙida ta fisgi ɗanka. Saboda me? Baka masa garkuwa ba. Muna gani yadda gwamnati take menene take kawo abin da rigakafi na waɗansu cututtuka idan za su samu mutane. Amma idan baka yi wa ɗanka rigakafi da ilimin addini ba, ilimin addini, ilimin aƙida, wala mutum zai kuka da idansa tun a nan duniya, kuma ka je gobe kiyama Allah ya tambaye ka haƙƙin waɗannan ƴaƴan naka da iyalanka. Domin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku an ba ku kiwo ne, kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiwon shi gobe kiyama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka mu tashi haikan, mu tashi haikan. Abu na gaba, mu kiyayi shiga hayaniya irin na wanda ake fisgan matasa, hayaniyan zanga-zanga, hayaniyan kone-kone, hayaniyan fashe-fashe, hayaniyan tada zaune tsaye. Mutum mai bin tafarkin Allah da manzansa duka sun nuna masa in damuwa ta taso masa ya ake warwarewa. Duka irin wannan mutum ya kiyaye, domin yanzu social media ta fi fisgan mutane, ta fi fisgan matasa. Wani sa'i malami na faɗakarwa yana kwaɓan matasa, yan social media suna fisgansa, sai kaga ya fi karkata zuwa gare su. Ƙarshenta kuma kaga ya faɗa a wani yanayin da baya haifa masa ɗa mai ido. Mu kiyaye irin wannan, mu kiyaye irin wannan, mu kiyaye irin wannan. Duk abin da ya taso ma al'umman musulmi, fa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. Duk abin da ya taso na tsoro ko na wata hayaniya ko na wani firgici, a maida shi gun malamai, in ji Allah. A maida shi gun manzo, a maida shi gun malamai. Manzo ne, malamai ne za su bincike hadisan manzon Allah su ga irin wannan al'amarin, ya sunnar Manzon Allah ta yi solving ɗinsa, ya ta samun masa mafita, ya mafitan yake a Ƙur'ani. Da ba don malamai ba da sunnan manzon Allah, Allah ya ce lattaba'atumu shaiɗana, wallahi tallahi da kun bi shaiɗan. Shaiɗan kuma in ka bi shi zai kai ka ya baro ne. Lattaba'atumu shaitana illa qalilan, yan kaɗan ne kawai, halaka kawai mutum zai tasamma. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Azumin da aka yi Allah ya karɓa, sallolin da aka yi Allah ya karɓa su, Allah ya datar da mu ga Lailatul Qadari. Duk da ce akwai kwanaki da suka rage, to a ƙara zage himma da damtse, kwanakin ba su ƙare ba. Wataƙila komai naka ciki waɗannan kwanaki 3 da suka rage, ko kwanaki 4n nan da suka rage, ko kwanaki 3 ko 2, cikinsu ne Allah zai kawo maka ijaba ga dukkan damuwanka da matsalolinka. Mu riƙa yi wa juna addu'a a duk inda muka samu kanmu. Kada ka yadda ka yi addu'a kai kaɗai, ka yi ma ‘yan uwanka musulmi rowa, ‘yan uwanka na jini, ‘yan uwanka na kusa, da kuma musulman duniya, musamman a halin da ake ciki. Abinda kuma yake faruwa a Iraq, a Iran da Isra'ila da Amerika, duk ma yanda ta rincaɓe, Allah ya zaɓa wa musulmi mafi alkhairi a cikin fitina. Abinda zai zamanto alkhairi da albarka ga al'umman musulmi da ƙasashen musulmi, shi muke so. Abinda zai zamanto ƙasƙanci da wulaƙanci da rushewa da rugurgujewa na ƙasashen makiya, Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci, ya ɗaukaka tauhidi akan shirka, ya ɗaukaka sunna akan bidi'a. Allah Ubangiji Ya sake haɗa mu lami lafiya. Allah ƙara rayuwa albarka. Idan akwai wanda ba za a sake haɗuwa da su ba a baɗi ko kuma cikin kwanaki, to ya Allah, muna roƙonka, Allah ka lulluɓe su da rahama, Allah ka lulluɓe su da rahama, Allah ka lulluɓe su da rahama. Muna baran addu'o'in wa kowane lokaci, muna baran addu'o'i ga wannan senta ta Almanar a duk inda ake. Allah ya ɗaukaka ta, ya ɗaukaka masu ɗaukaka ta, ya ƙasƙanta dukkan maƙiyin ɗaukakan duk wata santa ta addinin Musulunci. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya zal jalal ikram. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa habibika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Tafsirin Alkur'ani mai girma kenan tare da Sheikh Dr. Adam Tukur Almanar daga masallacin Almanar da ke cikin garin Kaduna, wanda Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.